Ya assasa. Muna addu'ar alkhairi gare shi da malumansa, Allah Ubangiji ya gafarta musu, ya ji kansu da rahama wanda suka riga mu gidan gaskiya. Malamai na sunna wanda suke iya ƙoƙari su ga addinin Allah ya ci gaba a duk inda suke, Najeriya da wajen Najeriya, lungu saƙo-saƙo. Allah Ubangiji ya ƙarfafa su, ya ba su damar isar da saƙon Allah a cikin wannan ƙasa tamu baki ɗaya, tun daga shi halifan malam na farko Sheikh Sani Yahaya Jingir, Allah ta'ala ya taimake shi. A ‘yan uwa musulmai, an kira ni akan na ce wani abu a matsayina na ƙaramin ɗalibi, kuma wanda nake wato mai masaukin wannan baƙi na alkhairi. An ce na zo na ce wani abu, saboda haka baƙi da suka halarto wannan wuri domin sauraron zancen Allah, Alƙur'ani mai girma, a tunatar da su tun daga nesa suka taho. Allah Ubangiji ta'ala ya mana tarayya cikin abin da za mu samu na lada, Allah ya ba mu shi. ‘Yan uwa musulmai, Alƙur'ani mai girma zance ne na Allah, wanda shi wannan Alƙur'ani Allah dama ya riga ya saukar da shi don a tunatar da jama'a, a tunatar da masu ainihin imani da ma waɗanda ba masu imanin ba, a kira su a gaya musu zancen Allah don su dawo su gane su inganta ayyukansu. Shi yasa a cikin Alƙur'ani mai girma Allah ta'ala ya ce wa laqad yassarna
ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.
Allahu tabaraka wa ta'ala a cikin littafinsa mai tsarki Alƙur'ani kenan, Allah ya ce wa laqad yassarna alqur'ana. Allah ta'ala ya ce haƙiƙa mun fore wannan Alƙur'ani, mun saukar da shi lizzikiri. Allah ya ce ya saukar da shi ne don ainihin wa'azi, a yi wa'azi ga masu imani, a yi wa'azi ga ainihin wanda ma ba masu imani ba, a nuna wa al'umma abin da yake mai kyau, kuma a nuna musu abin da ba shi da kyau don su guda kada su aikata shi. Allah ya ce ya saukar da shi don ambato, don tuna Ubangiji Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai Allah ta'ala sai ya ce fahal min muddakir. Allah ya ce shin akwai wanda zai wa'azto da abin da ake kiransa Alƙur'ani mai girma? To ashe kaga shi mumini da zarar an kira shi an nuna masa zancen Allah, to zai yi ƙoƙari ya ga ya yi aiki da shi don ya samu kyakkyawar rayuwa a wannan duniya, kuma ranar lahira ma ya samu kyakkyawar rayuwa. ‘Yan uwa musulmai, wajibi ne ga mu masu wanda Allah ta'ala ya ba mu addinin musulunci, kuma ya zama wannan addini na musulunci wanda za su raya shi su ne musulmai. To mu zamo masu tsoron Allah cikin dukkan harkoki da za mu aikata, cikin dukkan wasu ayyuka tsakaninmu da Ubangijinmu da kuma wajen mu'amala tsakaninmu da sauran al'umma. Kada mu zalunci junanmu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana, ya ce al-muslimu akhu muslim, ya ce musulmi ɗan uwan musulmi ne. To kaga idan aka ce wannan musulmi ne, to lal haƙiƙa alaƙar da take tsakaninka da ɗan uwanka musulmi alaƙa ce mai girma. Ana buƙatar kai da ɗan uwanka musulmi akwai girmamawa da darajantawa, akwai kiyaye haƙƙin ɗan uwanka musulmi wajen ba za ka zalunce shi ba, ba za ka cutar da shi ba, ba za ka gaya masa maganar da zai ji ta ba ta mar daɗi ba. Don Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce, to la yazlimuhu, kada musulmi ya zalunci ɗan uwansa musulmi, saboda zalunci abu ne mai girma. Dalilin haka ma Allahu subhanahu wa ta'ala a cikin hadisi na Alƙudusi ya nuna mana ma'ana daga ainihin Allah, wato furuci daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, Allah ya ce, inni haramtu zulma ala nafsi waja'altuhu bainakum muharraman, sai ce fala tadhalamu. Inji Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, ni na haranta yin zalunci a kaina, to saboda haka ne ma Allah ta'ala ya ce to kada kuma ku yi zalunci. Zalunci babu kyau. Idan aka ce yau ga mutum azzalimi ne kuma yana ta'addanci a bayan ƙasa, to ‘yan uwa musulmai, aƙibarsa ba ta yin ƙarko, ma'ana ba ta yin kyau. ‘Yan uwa musulmai, wajibi ne a matsayinmu mu na wadda muka san cewa wannan addini shine addinin gaskiya. Wannan Alƙur'ani Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da shi, kuma shine Alƙur'ani littafin Allah wanda za a yi aiki da shi, babu wani littafi wanda zai zama ya sha gaban Alƙur'ani. To saboda haka mu yi aiki da abin da muka karanta a cikinsa don mu samu ƙima a wannan duniya, mu tsira da mutuncinmu, kuma ranar alƙiyama mu zama mun samu ainihin sakamako mai kyau. ‘Yan uwa musulmai, idan muka dubi a duk lokacin da Allahu tabaraka wa ta'ala ya ce kada ka aikata abu, sai ka zama kana aikatawa, kana fito na fito da addinin Allah, to aƙibarka sai ta zama ta yi muni. Ga Fir'auna wanda kalma ɗaya ya faɗa sai ta zama ta yi girma, don dama Allah Tabaraka wa ta'ala yana fushi ga masu irin wannan kalma. Ita ce kalmar da ya ce ana rabbukumul a'ala.
قال أنا ربكم الأعلى فأخذه الله نكال الآخرة والأولى إن في ذلك لعبرة لمن يخشى. أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها.
To, Allahu tabaraka wa ta'ala ya kama Fir'auna ya halakar da shi dalilin zalunci da kuma faɗin wata kalma da ya zama ya faɗe ta, ya ce ana rabbukumul a'la. Saboda yana ga ya tara jama'a, yana da jama'a masu yawa, ga mulki Allah ta'ala ya shimfiɗa masa, ga lafiya. Saboda haka sai ya ce wa jama'arsa ana rabbukumul a'la. Ya ce to fa ni ne Ubangijinku mafi ɗaukaka, ba ku da wani Ubangiji koma bayana. Dalilin wannan kalma da ya yi, Saboda haka sai Allah Tabaraka wa Ta'ala sai ya mar kamo wanda ba zai taɓa kuɓucewa ba, saboda ya zama irin abin da ya faɗa na farko da kuma ya zama azabar farko da na ƙarshe cikin abin da ya aikata mara kyau. Sai Allah ta'ala ya mar wannan. Allah ta'ala ya ce lallai inna fi zalika ko la ibratan liman yakhsha. Lallai cikin wannan kamu da Allah ta'ala ya yi wa Fir'auna akwai abin lura, amma waye zai gane wannan? Sai mai tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda duk yadda kai kana ga kai kana da girman halitta, to Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya ce to shin ku ne mafi girma a wajen halittar Allah, ko kuma sama da Allah ta'ala ya halicci sammai bakwai su ne mafi girma? ‘Yan uwa musulmai, yau ran ɗan adam a duniya ya zama ran dabba ta fi shi matsayi. Idan muka dubi, ku duba wasu mutane, mutanen Annabi Shu'aibu alaihi salam, abu ɗaya suka aikata Allah ta'ala ya fushi da su, ya halakar da su. Wani abu ne suka aikata? Dabba suka tsire, suka soke ta. Yayin da suka soke wannan dabba, Allah ta'ala ya fitar musu da ita a matsayin mai aya, kuma ya ware musu lokaci da za su je su riƙa shan ruwa ga ranar da aka ware musu. Su ita ma dabbar ga ranar da aka ware mata, amma ba su daddara ba, sai suka aika wani shaƙiyin cikinsu wanda ake kiransa Ƙuddar, sai suka je suka soke wannan dabba. Yayin da suka soke wannan dabba, yaya Allah ta'ala ya yi da su? Kun ga Allah Tabaraka wa ta'ala yadda ya yi da su, ya halakar da su, ya kama su. To wannan fa dabba kenan, to ya kake tsammani ga wanda kuma zai kashe ɗan adam? Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna cikin Alƙur'ani mai girma, duk mutumin da ya kashe rai bisa ganganci, ya ɗauki wani makami ya kashe shi, to Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi masa tanadin wutar jahannama. Bayan haka ya yi fushi da shi, bayan yin fushi da shi kuma ya la'ance shi, kuma ya yi masa tanadin azaba mai raɗaɗi, domin shi azabarsa a cikin wutar jahannamar daban take da sauran wanda aikinsu ba irin aikinsa ba ne. Saboda haka dalilin kashe rai. Saboda haka ashe ‘yan uwa musulmai, wallahi wajibi ne kowanne daga cikinmu ya kiyaye zalunci ga ɗan uwansa. Zalunci bai kai mutum tudun na tsira. Allah ta'ala ya taimake mu. Na ga mai tsayuwa ya tsayu a kaina, dama ni ba malami ba ne, ɗalibi ne. Abin da na faɗa daidai Allah ta'ala ya ba mu ladan shi. Abin da na yi kuskure, malamai wanda za su biyo bayana insha Allahu tabaraka wa ta'ala za su gyara. Wannan ita ce tafiya ta sunna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi, mun saurari wa'azi da kuma matashiya daga bakin shugaban majalisar malamai na wannan reshe namu mai albarka, reshen Nasarawo, wato Malam Bukhari Muhammad Adam, tare da Alaramma Aliyu Musa. Allah Maɗaukakin sarki ya saka musu da alheri. Alhamdulillahi, za mu kira malami na biyu insha Allahu, shine Malam Umar Bako Garba daga reshen Bacure. Insha Allahu shi zai taso don ci gaba da wannan wa'azi, wanda kafin zuwan malam insha Allahu za mu kira Alaramma Abdulhamid Muhammad Thani ya zo ya ja masa baƙi, da fatan Allah Maɗaukakin sarki ya taimake su, Allah kuma ya ba su nasara, Allah ya musu jagoranci. Akramakumullahu, tafaddala mashkurain.
Na ga wani alaramma ne ya ɗauka shi zan kira, sai yake ƙoƙarin guduwa. Shi ne abin ya bani dariya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن للمتقين مفازا، حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا. لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا. جزاء من ربك عطاء حسابا. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا. يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. ذلك اليوم الحق، فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا. إنا أنذرناكم عذابا قريبا. يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا.
الله أكبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى أهله وصحبه وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا إخوتي في الإسلام. Godiya ta tabbata ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, wanda cikin ikonsa da baiwarsa ya kaddari rayuwarmu zuwa wannan rana, wanda yau rana ce ta Juma'a, wanda yau muna 14 ko? 14. Eh? 13 ko? Na'am. 13 ga watan 12, bi ma'ana Dhulhijja, hijiriya ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shekara ta 1442, wanda ya zo daidai ga 23 wancan watan da na ambata, hijiriya ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shekara ta musulunci kenan, wanda ya zo daidai ga 23 ga watan 7, Julai kenan, miladiya haihuwar Annabi Isa alaihi salam in sahha, shekara ta 2021. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala a daidai wannan lokaci Allah ya mana muwafaka, Allah ya sa mu dace. Wanda alal haƙiƙa Cikin ikon Allah da Allah ya kaddari zan zo wannan wa'azi, na je ainihin waton ziyara a Hayin Gada, sai na haɗu da mataimakin shugaban malamai namu na wannan local government mai albarka ta Yola North, ya je nasiha a wurin. Shine yake ce mini lallai kwanuka da yawa ba mu haɗu ba, gashi yau za a yi wa'azi a wannan ainihin wato masallaci namu mai albarka, masallaci mai ɗumbin tarihi, wanda alal haƙiƙa kafin nan a ambaci wani masallaci a cikin wannan gari namu mai albarka na Jimeta, sai a game da abin da ya shafi sunna za a kira wannan masallaci, kusan ita ce number one. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sanya albarka ga mutanen da suka assasa wannan masallaci. In suka riga mu gidan, wato gidan gaskiya, muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kai haske cikin kabarinsu, ladaddaki da ake samu Allah ya tura musu cikin ainihin wato mizani. To yan wa musulmi, malam sai ya ainihin gaya min cewa za a yi wa'azi a wannan masallaci. Na ce to alhamdulillah, tunda ina da fursa zan zo in saurari wa'azi. Cikin ikon Allah da na zo ga maluma na daban-daban suna zaune, manya-manyan maluma wanda ya kamata su za su gabatar da wa'azi. Sai aka ce ni cikin almajiri daga cikin almajiransu, wanda ni ba kowa ba ne, ni ba malami ba ne, a Jos ɗalibi ne kawai mai koyon karatu, aka ce in tashi in ce wani abu. To ina roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya taimake mu. Karkashin umarni yadda musulunci ya ainihin wato tanadar, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa ballighu anni walau aya, wani kauli ya ce au ayataini, ya ce ku isar da sako na ko da aya ɗaya ne tak Allah ya sanar da kai. Saboda haka a sai wa'azi bai zamo akan ainihin wai sai mutum ya tara ilimin muka ba. In aya ɗaya tak Allah ya sanar da kai, to zaka iya ma mutane nasiha, zaka iya ma mutane bayani akan wannan aya da Allah ya sanar da kai, tunda umarni ne na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa mu dace. Na zo sai na samu ga ainihin wato babban malami na wanda ya gabatar da nasiha yanzu ya sauka, ya taɓo ɓangarori masu muhimmanci, ya taɓo ainihin abin da ya shafi kira ga masu imani domin jaddada imanin musulmai, especially ahli sunna a wannan zamani namu, wanda wa'azuzzuka an shayinta, ana wa'azi, ana wa'azi wurare daban-daban, maluma daban-daban, bigire daban-daban, ɓangarori daban-daban, amma matsalan abin da yake damunmu shine aiki da shi, shine matsalan. Don malam ya karanta mana har ya zo ga ya bamu labari game da abin da ya shafi bijirewan da Fir'auna ya yi, ya yi mana bayani domin ainihin kwakwalwarmu ya dawo cikin abin da yake karantar da mu, mu gane cewa bijirewa karatun Alkur'an ko kuma bijirewa ainihin waton umarnin Allah Tabaraka wa Ta'ala abu ne wanda yake matsala babba. Saboda haka mu yi hatara da shi. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya saka mishi da alkhairi. Dama shi ainihin wa'azi ana yi ne a inda wa'azin ya kamata, ana yin wa'azi ne inda ainihin wa'azin zai yi amfani, kamar yadda Allah Tabaraka wa Ta'ala yake gaya mana cikin Suratul A'la.
فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى.
Allah ya saka da alkhairi Alaramma. Kamar yadda ainihin waton Alaramma ya jawo mana wannan ayoyi masu ɗumbin albarka a cikin wannan sura ta ainihin A'la, Allah Tabaraka wa Ta'ala yana gaya mana, fadhakkir in nafa'ati dhikra, ka tunatas ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da duk wani mai sauraron wa'azi da duk wani ainihin wanda yake malami. Wannan ainihin waton aya ya zama umarni ne a gare mu baki ɗaya. Allah Tabaraka wa Ta'ala ce ka tunatas a inda ainihin waton tunataswan za ta yi amfani. A yau Idan ka je ka samu ana cin kasuwa, ana haya-haya, ana saye da sayarwa, ka tashi kawai ka buɗe speaker kace za ka yi nasiha, wallahi da yawa ba za su san ma me kake faɗa ba, wani ma bai san ma ka zo ka yi ba. A wajen ai shin ka tunatar a inda zai amfana? A'a. Amma ka ga wannan masallaci yanda mutane suka nitsu, malam ya karantar da mu, aka bashi haɗin kai, shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ka tunatar in dai wa'azin zai yi amfani. Domin a wajen yin wannan wa'azin sai zakaru man yakhsha, mai tsoron Allah zai ainihin wa'aztu. Ina fata dukkan mu nan mun wa'azu da wa'azin da malam ya yi mana. Ina fata dukkan mu mun wa'azu da wa'azin da malam ya yi mana. Domin Allah Tabaraka wa ta'ala yana faɗi a cikin Alkur'ani da cewa inna ma kana qaulul mu'minina idza du'u ila Allahi wa rasulihi liyahkuma bainahum an yaqulu madha sami'na wa ata'na. Kaga a cikin wannan aya Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa sai zakaru man yakhsha. Dama yadda al'amarin yake game da masu imani, inji Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa idza du'u ila Allahi wa rasulihi liyahkuma bainahum. Idan aka kiraye su, qaulul mu'minina kenan, su mu'mine masu imani abunda suke cewa lokacin da aka kiraye su zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, lokacin da aka kiraye su zuwa ga ainihin bin umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, abunda suke cewa an yaqulu sami'na wa ata'na, shine mun amsa, mun yadda, kuma mun yi da'a, mun yi biyayya ga abun da aka ainihin wato kira mu akai. Saboda haka malam ya kiraye mu da cewa mu ji tsoron Allah, mu zamanto masu imani na ƙwarai. Saboda haka ya gargaɗe mu da cewa kada mu misaltu da irin misali da ya ba mu nan, wato munanan halaye na Fir'auna, yadda ya bijirewa Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya gargaɗe mu kada mu kusanci irin waɗannan halayya. Saboda haka ƴan uwa musulmi, mu tattaro hankulan mu wuri guda, dan Allah lokacin da aka kiraye mu, mu zo mu ainihin bi umarnin Allah Tabaraka wa ta'ala, mu ɗauke shi. Duk wani abun da ka san baka yi ko kuma ka san kana yi ka bar shi, aiki ne na ƙwarai. Dan Allah lokacin da ka ji aka tunatar da kai, to ka jaddada wannan aikin ɗin. Idan kuma baka yi, ka komo ka yi shi. Matsalan abun da yake faruwa shine, idan muka duba matsala ta abun da ya shafi kira ga sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, marigayi a Sheikh Ismaila Idris ya yi iya fafutukan shi, ya yi gwagwarmaya, ya yi ainihin iya ƙoƙari, ya tsamar da mutane daga duhu na kafurci, ya tsamar da mutane daga duhu na jahilci, daga ainihin waton ɗarikanci, ya dawo da mutane zuwa ga bin sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shekara wajen 40 da wani abu kenan. Amma abun da zai baka mamaki, wata rana in ka shiga wani ɓangaren sai ka ce babu karantarwa na sunna ɗin. Ko kuma sai ka samu masu ikirarin sunna ɗin, al'amura ko kuma mu'amalat nasu, idan ya dawo aka dunkula ainihin waton wannan hali tasu aka mai da shi abinci, wallahi in aka jefa kare ma ba zai iya ci ba. Me ya kawo ga haka? Sakaici da kuma ainihin watsar da wa'azi a gefe. Ba a amfani da ainihin wa'azi da ake gabatar mana. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, wallahi tallahi mu ji tsoron Allah cikin tafiya da muke yi. Al'amura sun cakuɓe, matsaloli sun ainihin wato zamo daban-daban ta ɓangarori daban-daban, wanda wurare da yawa idan ka shiga hankalinka zai tashi in kai mai imani ne. Wani ko a jikin shi wa'azin nan da ake yi, wallahi ko da za a kwana ana yi, wani ba zai ma shiga kwakwalwan shi ba, balle ma ya yi tunani a kai. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya kare mu da irin waɗannan mutane. Allah ya sa mu cikin mu'minai na ƙwarai, wanda sai ya zakaru man yakhsha, masu ainihin wato tsoron Allah, inji Allah, za su ainihin wa'aztu. Wa yatajannabu hal man al ashqa, wanda yake shaqiyi dan wuta marar rabo, sai ku ji wa'azi. A yau idan ka ga mutum baya son wa'azi, wallahi kada ka daɗa, kada ka ainihin wato ƙara, wannan ba mutumin kirki ba ne kawai. Duk mutumin da baya son wa'azi, wallahi ba mutumin kirki ba ne. Babu gyara a cikin wannan magana. Allah ya ce wa yatajannabu hal ashqa allazi yasla naral kubra, wanda zai shiga wuta mafi girma. Wutan da zai shiga shine wuta mafi girma. Shi wane ne? Mai gujewa game da abin da ya shafi wa'azi, wanda baya son wa'azi. Bayan Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya mana su wane ne masu imani, innamal mu'minuna idza dhukira Allah wajilat qulubuhum Wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa lalle su mu'minai masu imani, ina fata dukkanmu a wannan ango ko kuma cikin wannan masallacin mu kasance masu imani na ƙwarai. Muna fata Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar da imani a cikin zukatanmu, domin ga ainihin siffan masu imani, idan akwai ainihin sako-sako da kai game da abin da ya shafi imani, to idan ka ji ire-iren waɗannan wahazuzzuka, yana da kyau ka ainihin garan bawul ma imaninka, ka yi sabis ma imaninka, domin Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa su ainihin mu'minai idan aka ambaci ayoyin Allah, idan aka ambaci Allah, menene? Wajilat kulubuhum, zaka ga zukatansu na raurawa, zaka ga ya shige su, akwai shaukin, kana ji kawai ka san tabbas wannan wa'azi ya ratsa shi, ya shiga jikin shi. Shi yasa zaka ga tafiyan shi daban, mu'amalat nashi daban, al'amuran shi daban, cin abincin shi daban, kallon shi daban, tafiyan shi daban, juye-juyen shi daban, komin al'amarin shi zaka ga daban ne. Saboda menene? Wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana. Su masu imani idan aka karanta musu ayoyin Allah Tabaraka wa ta'ala, ainihin imani yake ƙara musu. Imani yake ƙara musu, wato ayoyin Allah Tabaraka wa ta'ala wanda aka karanta musu. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, mu yi imani da Allah Tabaraka wa ta'ala, mu jaddada ayyuka na alkhairi domin mu ainihin wato wasa imaninmu, mu samu ci gaba a rayuwarmu duniya da lahira. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wa ala rabbi wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana, zai kara musu imani. Sa'annan wa ala rabbihim yatawakkalun, game da ubangijinsu suke tawakkali. Wallahi suna dogoro ne ga ubangijinsu, sun san samu daga Allah ne, talauci din haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ga dama. Duk wani al'amari da suke gudanarwa ba sa ainihin waton yadda da bokanci, ba sa yadda cewa akwai wanda zai ƙara musu abun da Allah bai ba su ba, ba sa yadda cewa akwai wanda zai tauye musu abun da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba su. Wannan suna da ainihin waton yaƙinin cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ne ya kaddara rayuwarsu ya tafi akan haka, ba za ka same su da bodewa akan waɗannan ba. Suna masu tawakkali, suna masu nema ga Allah Tabaraka wa ta'ala, ba ruwansu da shirka, ba su yadda da bokanci ba, ba ruwansu da laya, ba ruwansu da guru, ba ruwansu da bugun kasa, ba ruwansu da duk wanda ya yadda da bugun kasa da wanda yake tafiya da mai bugun kasa, ba ruwansu da shi. Saboda menene? Ala rabbihim yatawakkalun, da ubangijinsu suka dogara. Saboda haka masu imani ya kamata mu zamanto tabbas a cikin mu'amalat namu, cikin ɗabi'unmu, cikin sa tufafinmu, cikin tafiyanmu, akwai darasi a gare mu. Wallahi ya kai a ce mu ahli sunna fitattu a cikin ainihin wato wannan kasa, ba don irin 'yan tsalle-tsalle da 'yan ainihin lashe-lashe da mushrikai masu dama mana al'amari ba. Mushrikan lamarin shi daban ne, amma akwai 'yan tsalle-tsalle a ciki. Sai ya ce shi ahli sunna ne, wanda gabaki ɗaya tafiyan kawai inna rududu ne kawai. Kowa ma ya zo kawai ya ce shi ahli sunna, shi ma shigo kawai, an shiga layi kawai. Ba a tunanin yaya mu'amala ko kuma yaya sunna ɗin ake ainihin waton ɗabbaka ta. Kaga mutum ya ce shi ahli sunna ne ya zama azzalimi. Kaga mutum ya ce shi ahli sunna ne mazinaci, shine mai kiran sallah a wasu masallatayya, shine mai ainihin waton wa'azi ma wasu mutane, kuma wallahi yana ikirarin cewa shi ahli sunna ne. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, musamman mu ahli sunna, wanda wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamati Sunna, wanda Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya ya assasa, kada a same mu da ko kaɗan daga cikin irin mu'amala na wa'ancan wanda ba mu ba. Don Allah mu zamanto masu ainihin wato buga misali a cikin al'umma, mu zamanto ana ainihin koyi da ɗabi'unmu, mu zamanto ana ainihin ganinmu da kima. Abin da muke faɗa ya zamanto ana amfana da shi ko kuma ana amfani da shi domin ci gaba. Kada mu zamanto irin waɗancan waɗanda ya kuluna ma la yaf'aluna, wallahi suna faɗin abin da ba su aikatawa. Mutum zai zo ya kira maka Allah, ya kira maka cewa ka bi umarnin Allah, ka bi umarnin Annabi, amma kuma zai ganka kana yin aikin asha, bai zai ɗora ka kan daidai ba, sai ya barka kawai ka rinka tafiyanka. Wannan ba daidai ba ne. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, ahli sunna, mu yi garan bawul ma imanin mu, mu jaddada imanin mu cikin abin da muke ainihin wato tafiyarwa. Mu so juna. Wallahi imaninka ba zai cika ba sai ka so ɗan uwanka. Kada ka zamanto mai hasada, kada ka zamanto mai ƙyashi, baya daga cikin siffan masu imani.
Yanzu aka ambaci ainihin cewa wannan wa'azi yana gudana ne a ƙarƙashin jagorancin Muhammad Maidala, Malam Muhammad Maidala, shugaban majalisar malamai na wannan local government namu mai albarka. Dan Allah, ka so shi domin Allah, ka so shi domin Allah, ka girmama shi domin Allah, ka yi mu'amala da shi domin Allah. Idan malam ya yi abun da kaga kaman ko kuskure ne, ka gaya mishi gaskiya, domin menene? Gaskiya ne yake tafiya a tsakanin masu imani. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, wajibi ne a gare mu mu zamanto mun mai da hankulanmu cikin jukkunanmu, mu gane cewa abun da muke faɗin nan ana ganin mu fa a gidan duniya ga baki ɗaya, dukkan juye-juyenmu ana ganin mu. Kada a gan mu da ainihin wato wasu halayen da bai cancanta ba. A matsayinka na malami, ka zamanto abun buga misali a cikin al'umma. A matsayinka na malami, ka zamanto wadda za a yi ishara da kai a cikin tafiya. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya saka muku da alkhairi, ya ku malamai. Tabbas kuna iya ƙoƙarin ku, to mu mabiya mu ji tsoron Allah, mu bi abin da suke karantar da mu. Don na rantse da wanda ainihin wato raina ke hannun shi, maluma suna ƙoƙarin su ɗora mu ne akan tafarki na gaskiya. Suna ɗora mu ne akan hanyar da za mu bi mu samu ainihin wato salama a rayuwarmu duniya da lahira. Saboda haka me ya kamace mu shine mu yi musu biyayya, mu ainihin wato tallafa musu wajen ainihin wato bin sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ga mataimakin malamai a nan, duk inda za a je wa'azi zaka gan shi yana wurin ɗin. Duk inda za a je wa'azi zaka gan shi ya halarci wurin. Za a tura shi nasiha Juma'a, za a tura shi nasiha ranar Laraba. Ga jagoranci, ga ƙoƙari, ga aiki. Malam gashi nan dai, wallahi da keke zai buga ya je inda yake zuwa, in ba don imani na tattare da shi ba, ba don yana nan ba, wallahi wani zai ce ba zai iya tuka keke ba. Yau an taka daga nan an je hayin gada, ya buga keke. Kai, tsakani da Allah, ko ni ba zan iya hayin gada da keke ba. Don idan na hau na je na dawo, gaba ɗaya jikina zai ciwo. Amma haka domin ya je ya yi da'awa, ya karantas, ya je ya karantas, kuma mutane sun fa'idantu. Suna barka barka, suna dariya, suna jin daɗi da abin da ya karantar da su. Allah ya saka muku da alkhairi. ‘Yan uwa musulmai, mu mabiya mu tsaya tsayuwan mai daka wajen bin ainihin wato maluman nan, mu taimaka musu. Sai ka ga gabaki ɗaya ɗan iska ake taimako, ba a damu da malami ba. Waɗannan su ne ya kamata a saya musu abun hawa. Suna da abun hawa domin su je su isar da saƙon Allah, amma za ka ga akwai ɗin, amma ba za a yi musu ba. In wani ya zo, masu kuɗinmu na wannan ƙasa, wani ya zo ya kaɗa ganga, ya buga, ya yi waƙa, ya yi zazzage su, a'a zaki, ko kuma ya ce ya siffanta su da dabbobi, sai ga mutum ya cire kuɗi yana bayarwa. Wani ya ɗauki kyautan mota, ya ɗauki kin mota ya bayar. Ga su alaramma sun haddace Alkur'ani, ba a san da su ba. Ga su malam masu ainihin wato sun riƙe higher Islamic, vice principal, ya karanta ɓangarori daban-daban, ba a damu da su ba, saboda rashin sanin ainihin muhimmancin malantaka. Kai, wannan ƙasa tamu Najeriya, wallahi akwai abun dubawa. Amma da yake abun ɗin domin Allah ne, bai sa an fasa ba. Ana nan ana ta gabatarwa dai. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya taimake mu. Maluma da kuke jagorantar mu ɗoɗar gidan aljanna, muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tabbatar mana da haka. Mu kuma mabiya muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya taimake mu, ya cire ƙyashi a cikin zukatanmu, ya cire ainihin ƙiƙi juna, ya haɗa kanmu akan son gaskiya wajen bin sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. ‘Yan uwa musulmi, sai an tsaya tsayuwar mai daka, especially this time around, ko kuma yanayin da muke ciki a wannan lokaci. Abubuwa suna nan wadda idan ba ka nitsu ka ainihin mai da hankali ba, slight mistake sai ka ga an kautar da kai akan hanya. Slight mistake sai ga an kautar da kai akan hanya. Kana aikin agaji, ba wani laluri ba, ba wata matsala da ta sha kai ba, sai ga mutum ya watsar da uniform. Wai menene yasa? Saboda kawai raunin imani. Ba abun da yasa, kawai raunin imani ne kawai. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya cige mana gaba. Ga ainihin wato sakataren majalisar malamai ya zo ya tsaya. Dama na gaya muku ni ba mai ainihin wato wa'azi ba ne, inna ma kawai na ɗan yi talikin abin da malam ya karantar da mu ne. Abin da na faɗa daidai, ina roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya haɗa mu da ku da kuka saurara a cikin lada. Kuskure kuma saboda ƙarancin ilimi kuma daga shaiɗan, ina roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yafe mini, ya shafe shi a cikin zukatanku. Allah ya haɗa fuskokinmu a gidan aljanna baki ɗaya. Allah ya ba mu kwanciyar hankali da zama lafiya a wannan ƙasa tamu Najeriya. Allah ya ainihin wato ba mu lafiya da abin da lafiya za ta ci. A nan zan takaita. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah.
Mun saurari wa'azi daga bakin Malam Umar Bako Garba tare da Alaramma Abdulhamid Muhammad. Allah Maɗaukakin Sarki ya saka musu da alheri. Wannan karatuttuka da aka karantar da mu, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya tasirantar da su a cikin zukatanmu, kuma Allah ya ba mu daman yin aiki da su. A halin yanzu, insha Allahu, za mu dakata don gudanar da sallah ta isha. In Allah ya kai mu ana idar da isha, za mu sake ɗorawa har zuwa lokacin da za mu tashi. Da fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya yi mana jagoranci, Allah ya taimake mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.